أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen addinin Musulunci wanda muke kawo muku daga wannan gidan TV mai albarka na Alwilaya. A yau ma kamar kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Ibrahim Abdullahi Ahmad. Ya zo domin ci gaba da wannan shiri. Akramakallah, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zuwa wannan fili mai albarka.
Barka ka dai.
To insha Allah masu kallon mu, kafin mu ci gaba da shi wannan shiri din, za ku dan saurare mu kaɗan. Insha Allah za mu ɗan je mu dawo sai mu ɗora.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka, da fatan insha Allah kun shirya domin sauraron shi wannan shiri. A lokacin da ya gabata, malam ya yi mana bayani tun daga lokacin da mutum ya zo mutuwa. Ya yi mana bayani akan ya ya kamata mutum ya hayya a kan shi ko ya shirya kan shi, har dai aka zo batun cewa mutum bayan ya yi wafati ya ya kamata a yi masa, batun su wanka da kuma abin da ya shafi sallah. Malam duk ya yi mana waɗannan bayanai. To yau ma insha Allah za mu ɗora a kan gurin da muka tsaya wancan lokaci insha Allah. A kana makalla, kamar yadda na gaya masu kallo cewa za mu ɗora insha Allah. Wancan lokaci mun yi maganganu da yawa, kun yi mana bayani akan yadda ake binne mamaci da sauran abin da ya kamata da haka, kamar sallah a cikin ita mazhaba Ahlul Bait alaihi salam. To mun zo batun cewa ya mustahabbobi suke, wani abubuwa ne waɗanda suke mustahabbai a cikin abin da ya shafi ita sallah ta jana'iza. Saboda haka yau insha Allah masu kallo suna sauraron ku domin su ji waɗannan su mustahabbobi din.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To mun yi magana kamar yadda kuka faɗa cewa tun daga ainihin, ko in ce tun daga farkon tsarki muka faro har muka kawo kuma magana da ta kawo kan mamaci ɗin nan, wato min babil kalami ya jurrul kalam ne. Wato ana magana akan wanka na wajibi guda shida. To da aka yi wankan mamaci, sai kuma yawanci fuqaha'u sai cike ganin to tunda an yi magana akan wankan mamaci, to bari ma mu faɗi
hukunce-hukuncen
sauran abin da ya shafi mamaci din. To kusan wannan shine wanka na ƙarshe kenan daga cikin wanka na wajibi. To mun gama wannan maganar wanka din, mun yi maganar sallah, kuma mun yi zo magana akan ainihin binne mamaci, ko da yake ba mu fara magana a kai ba. Amma abin da ya rage din shine abin da ya rage daga ainihin adab ko kuma mustahabbat na yin sallah ta mamaci. Kuma mun faɗa a zaman da ya gabata cewa ita sallah ta mamaci wato tasamuhan ne aka ce mata sallah, wa illa wato kawai an kira ta da sallah ne, amma muna iya cewa ashbah bil ma'ana lughawi, ta fi kama da ma'anar as-sala a ma'anarta ainihin ta harshen Larabci, wacce take bi ma'anar du'a. Tunda as-salatu a Larabci, a harshe na Larabci, tana da ma'ana addu'a. To ita sallan mamaci din muna iya cewa ta fi kama da ma'anarta ta luga akan ma'ana irin ta wannan sallah da ake yi ta ko da yaushe. To daga cikin abubuwan da muka faɗa shine cewa ita sallar mamaci Ba sai an yi ta da alwala ba, kuma ba ruku'u ake ko sujjada ko wani abu ba.
Na'am.
Kabarbari ne ake yin su guda biyar. Mun faɗi sallah ɗin, ba sai mun maimaita yadda ake yin ta ba.
Haka ne.
To daga cikin abubuwan da suke mustahabbai muka faɗa, shi ma mun ɗan fara faɗa cewa mustahabbi ne shi, sai a ce kafin don mutane su faɗaka su lura cewa ita wannan sallah ɗin za a fara ta, sai a ce as-sala, as-sala, as-sala sau uku.
Na'am. Wannan yana cikin ɗaya daga cikin mustahabbobi kenan.
Yana daga cikin mustahabbai kenan.
Na'am, sai.
A kamar wato tamkar an yi iƙama kenan, duk da ita babu iƙama kuma babu azan, ba kiran sallah.
Ba kiran sallah.
So saboda haka amma mustahabbi ne a ce as-sala, as-sala, as-sala sau uku.
Na'am.
Sannan daga cikin mustahabbai ɗin nan mun ce ba wajibi ba ne a yi alwala idan za a yi sallah ɗin nan, ba wajibi ba ne sai ana da tsarki. To amma kuma mustahabbi ne ya zamanto cewa musamman ma limami ɗin ya zamanto cewa ya yi tsarki ɗin, in na wanka ne, in ma na alwala ne, to ya zamanto cewa an yi, kai ko dai ma na taimama.
Na'am.
Kuma wani abu da ainihin ita wannan sallah ɗin ta mamaci ta ƙara bambanta shine cewa ita sallah ta yau da kullum da ake, in dai ba da wata larura ba, bai halatta a yi taimama ba. Amma ita wannan hakan nan za a iya yin taimama ɗin, ga ruwan ga komai, mutum sai ya taimama.
Aha. Eh. Ba alwala ba.
Yauwa, bai alwala ba ko wanka. Misali wanka ya kama mutum za a yi sallah mamaci, ko kuma ya yi wani hadasi kari da ake ce masa bawali ne ko gayaɗi ko wani abu makamancin haka ya yi, kaga zai yi alwala kenan.
Haka ne.
To da ruwan da komai, amma ita wannan zai iya yin kawai ainihin zai iya wato yin sallah ɗin da ya je ya taimama ba tare da ya yi alwala ba.
Na'am.
Tunda dama ita yin sallah ma ba alwala ba wani laifi ba ne, ba matsala ba ne.
Haka ne. Haka ne.
To don haka zai iya yin taimama sai ya je ya yi haka ɗin. Mustahabbi ne ya yi haka ɗin. Sannan kuma shi ma wannan abin mun ɗan faɗe shi na cewa mustahabbi ne shi mai yin sallah ɗin, limami ɗin, ya zama na cewa idan mace ce sai ya tsaya a daidai saitin ƙirjinta, idan kuma namiji ne ya tsaya a daidai ainihin tsakiyarsa. Sannan kuma yana daga cikin mustahabbi har ila yau, har wala idan mutum limamin ana sallah da ma masu sallah ɗin a ringa ɗaga hannu wajen kabbara ɗin.
Na'am. Aha, wajen kabbara ɗin kenan. Na'am.
Duk kabbarorin na za a ce Allahu Akbar sai a ɗaga hannu.
Aha.
To shi ma mustahabbi ne a cikin wannan. To dai wala Allah kuma wannan ɗin akwai wasu 'yan makruhai ma ba laifi don mu tattare ainihin magana ɗin ta mamaci ɗin, sai mu faɗi waɗannan 'yan makruhai ɗin da suke.
Na'am.
Su kuma waɗannan makruhai ɗin daga cikinsu shine cewa makruhi ne mutum ya zo ya sallah ta mamaci da takalmi a ƙafarsa, musamman shi limami.
Na'am.
Musamman limami ana son ya zama na cewa mutum ya yi sallah hafiyan, wato babu takalmi. Ba laifi idan huffi ne a kafar mutum ko kuma safa.
Makruhi wato ba a so a yi kenan.
Ba a so a yi. Mun kuma sha maimaitawa cewa makruh ɗin nan, abin da ake nufi da makruh ko mustahab shine mustahab abin da yake idan mutum ya aikata, wato akwai mahabubiyya a cikinsa, fihi mahabubiyya, akwai wato ana son wannan aiki ɗin, akwai maslaha a cikinsa.
Wannan aiki.
Amma ita maslaha lam tasil ila haddi alwujub, ba ta kai kan cewa an wajabta mutum ba.
Alwujub.
Don haka idan mutum ya aikata zai samu lada, yuthabu ala fi'lihi, zai samu ladan wannan aikin nasa.
Na'am.
Shi kuma makruh ɗin akwai mabghudiyya, wato akwai ba a so, ba a so. Amma ita mabghudiyya ɗin nan ba ta kai martabatil hurma ba, ba ta kai matsayin haramci ba.
Saboda haka
Don haka shi kuma yuthabu ala tarkihi, ana ba da lada idan aka bar makruh ɗin.
Aka bar makruhi.
Mun sha faɗa cewa shi fa da muke cewa makruh, mustahab, wajib, haram, mubah, duk waɗannan hukunce-hukunce ne na shari'a. Da haka mutum ba zai zo ya zauna ɗaya kafa ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ba, kawai zai ce abu Mustahabbi ne ko makruh ko haram.
Mm. Ko haramun ne.
A'a, baka da ikon ka ce abu makruhi ne ko mustahabbi ne ko mubah ne matuƙar baka da dalilin shari'a.
Mm. Mm.
In ba shari'a ce ta ce wannan abun yana da wannan hukuncin ba, to kai ba faɗan makaruhi ko wajibi ko harami ko waye ba naka ba ne.
Mm. Mm. Mhm.
Yauwa.
Na'am.
Don haka in mutum ya faɗa bisa ya ɗebo da yauwa ya makaruhi ne.
Haka nan mutum ba zai ga abu bai masa ba ya ce ai wannan makaruhi ne ko haramun ne.
Kasan da yake muna zamanin rabon kaulasa akan abin makaruhu ɗin ma sai mutum ya ce ma kafiri ne kai, da yake rabon kaulasan ɗin yana da sauƙi a fiye da kowane lokaci.
Eh, haramiya ba. Mm. Haka ne. Eh. Haka ne.
To sannan kuma daga cikin ainihin su abubuwan da suke ɗin makruhai ɗin a cikin wannan ɗin na sallah ɗin, sallah ta mamaci ɗin, to shine cewa duk da ko da yake shi ma mun yi magana akan cewa akan yadda ya kamata ana so mustahabbi kamar yadda muka faɗa baya a kai mutum gurin da ake yin sallah ta mamata.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Eh.
Yauwa, da wannan gurin da ake kai sallah ta mamata saboda raja'i na samun albarka ta masu albarka.
Mm. Albarka na. Mm.
To sannan kuma a gefe guda karhancin shi kuma ba a son a je ita sallah ɗin a yi ta a masallaci.
Mm.
Sai dai idan ainihin a Makka ne, to sai ana so shi kuma a yi sallah ta mamaci ɗin a cikin haramin Allah.
Mm. Mhm. Haramin Makka. Mhm.
Yauwa, haramin Makka ɗin nan.
Mhm.
To a taƙaice kenan waɗannan abubuwan domin mu ƙoƙarin mu tattare wannan abu mu ƙarƙare da su.
Eh, batun shi sallah kenan.
Yauwa, yauwa.
To, na. To yayi kyau. To yanzu malam, bayan an yi wa mamaci sallah, kenan zai zamanto za a kai shi binnewa kenan.
Na'am.
Wato kabari kenan.
Na'am.
To ya ita batun binnewa ɗin take?
Na'am.
Kuma ya shi kan shi kabari ɗin yake?
To shi dangane da kabari, in aka ce haƙan kabari, ainihin abin da ake buƙata shine cewa a binne mutum ta yadda za a suturce jikinsa, wari ba zai fito ba.
Mm. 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 Na'am. Mhm.
Ko kuma idan ƙaddara guri ne wanda yake kaman daji ko kuma guri da za a iya samun dabbobi masu cin nama za su iya zuwa su tone shi.
Na'am. Mm. Mm.
Musamman guraren mu sai ga makabarta ƙatotuwa, daji, sarƙaƙiya cikinta, har ma ana ganin makabarta gurin tsoro ce.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
A wannan shi ma kaga al'ummar ya kamata a ce an lura.
Mm. Saboda rashin gyarawa ba. Mm. Mm.
Makabarta ba wai gidan tsoro ba ne da za a ji ƙungurmin daji an duk su ƙaunar da ake wa mutum a duniya yana da ransa.
Mm. Mm.
Sai kaga kawai daga ya mutu ɗin nan, in aka tafi aka je aka turbiɗe shi cikin ƙasa can daji, sai a rabu da shi.
Mm. Shi kenan.
Wanda za ka ga gurare wanda ake damuwa da addini, sai ka ga cewa ita makabarta ɗin tana kusa da mutane ko kuma ba a batta haka ta zama sarƙaƙƙiya daji ba, an gyara ta da fitilun hatta tituna a cikin makabarta.
Mm. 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 An gyara ta da fitilu da mm. Mm. To ai ka ga mu to shi kenan dai.
Sai ka ga cewa da daddare ne mutum ya mutu, da rana, ko da yaushe ana zuwa ziyartarsa maza da mata, da iyali da komai da dangogi da komai ana zuwa, babu wani abu.
Mm. Mm. Na. Mm.
Gurin yanda kake cikin garinku, ko da yake mu da yake garin ma masu ran ma ba su samu
Mm. Shi ne in ce masu rai, ina so in ce masu ran ba su da fitila malam, ina ga kuma mamaci ma.
masu ran ma ba su da wutar lantarki, ina kuma ga mamata.
Na.
Allah dai ya kawo mana canjin.
Abu malam.
Masu ran ma mu ba su da wutar lantarki, sauro cinye sai ke kashe su, ballantana mamata.
Mm. Eh.
To za ka ga gurare da suke fahimci wannan abubuwan ake kyautatawa al'umma, sai ya ga cewa ita makabarta ɗin da haskenta da komai, ziyartar da ake so ko da yaushe a ringa zuwa makabarta, sai ka ga cewa an samu wannan.
Balantana kuma wanda ya mutu da rai. Mm. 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 Ana masa addu'o'i da sauransu.
Yauwa, yauwa.
Na.
To don haka wato shi kabari ɗin ya zamanto cewa to idan guri ne da yake da irin kamar da muke faɗa wajejenmu, za ka ga gafiyoyi ko ɓeraye, irin ɓeran dinka da ake cewa, ko dai wasu dabbobi da suke cin naman mutane, sai ya ga sun tare a makabartu.
Mm. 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 Suna zuwa suna ƙwarai kuwa. Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Saboda menene?
Ba kulawa.
A dama aka ba su su tare.
Mm. Haka ne.
Idan an yi makabartu ɗin an yi yadda Ainihin shi ita kanta gafiya ɗin ko waɗannan abubuwa ɗin ba za su iya zuwa su tone ba. Domin wajibi ne a binne mutum ta yanda za a kare jikinsa daga ainihin irin waɗannan dabbobin.
Daga dabbobi masu
Alfarmarsa yana cikin kabari, to ba ta yi ƙasa da alfarmarsa yana da rai ba.
Yana rai ba, na'am.
Kamar yadda yana da rai bai halatta a yi a bar yadda gafiyoyi ko dabbobi ko ma wane iri ne za su ci namansa ba. To haka nan idan ya mutu ma alfarmarsa tana nan.
Haka in ya
Ta gani, alfarmarsa tana nan.
Na'am.
To saboda haka so dole ne a tabbatar da wannan abubuwa guda biyu ɗin. A binne mutum ta yadda warinsa ba zai fito ba, sannan kuma dabbobin da suke cin nama ba za su kai gare shi ba, ballantana su ci naman jikinsa.
Kada su
Wannan shine asalin abin da ya zamanto wajibi a kula da shi wajen binne mutum.
Na'am. Na'am.
Don haka lalle kira ne da kuma ainihin ƙara tunatar da al'ummar musulmi cewa lalle a kiyaye waɗannan abubuwa ɗin. Yanayin yadda muke binne mutane, ya kamata mu ƙara tunani akan yadda za mu kare mamatan nan lalle da irin wannan shiga ta gafiyoyi. Ko da yake yanzu ba ma gafiyoyi ba, mutane ma shiga suke wannan wai a saci linkafani a makabarta. Sai ka ji an ce an samu wasu satar linkafani suke a makabarta, ko kuma wai mamatan ma da aka binne ake zuwa ana ciro sassa na jikinsu.
Subhanallah. La hawla wala quwwata.
Kaga duk menene wannan? Sakamakon ita makabartar an batta daji, an saka ta, an batta can har wasu suka samu dama.
Daji ƙwarai kuwa.
Amma inda makabartar ta zama an yi ta ɗin yadda ya kamata ɗin, an mata fitilu ɗin, an yi ta gurare ana ziyarta ziyarta kuma ba dare ba rana, ga masu kula da ita yadda ya kamata, to kaga kenan ai babu zancen a ce har wani wai zai je ya tona wai har ya ɗau wani sassa na jikin mutum ko ya ɗau ko wani abu makamancin haka.
Da masu kula da ita. Ya sata Subhanallah.
Allah dai ya sa mu dace.
Allah kiyaye to.
To wannan shine asalin abin da ake so a binne mutum.
Na'am.
Sai ila iyaka sai dai mustahabbi wajen binne mutum akwai idan ƙasa wasu gurare kamar irin guraren da yake da ruwa da abin nan, zaka ga cewa ƙasa ɗin tana da Tana da laushi.
Laushi.
To shine ake yin abin da ake ce masa ashik ko ashaq. Wato haƙa kabarin da ake ce mata in aka haƙa da farko a tsakiya kuma sai a yi uwa da ake nan ake Yauwa, sai a yi ya.
A ce mata uwa. Eh, ita kuma ciki sai a yi ya ba.
To wannan gurare ke mustahabbi ne gurin da yake ƙasar su ba ta da ƙarfi a yi haka. Sannan a sama ɗin ba wai za a turbaɗe ƙasa a jikin mutum ba.
Na'am.
Ana son a sa wani abu a sama kamar yadda ake sa tukunya.
Aha, eh, ko itace ko
Kamar yadda ake sa tukunya ko itace ko wani abu haka, ya zama da dai ba kai tsaye aka turbuɗa wa mutum ƙasa a jikinsa ba. Yauwa, wannan kenan.
Na'am.
Wannan shine ake ce masa ashik ko ashaq. To akwai kuma allahad. Shi allahad ɗin nan shine abin da ake ce masa, ban san da Hausa menene ake ce masa.
To a yadda yake babu shi a can a Hausa ba shi yasa zai zamanto ba kamar baya da suna kenan da Hausa in dai ba
Yawancin mutanenmu Yauwa. Yauwa, to gurin da yake da ƙasa mai ƙarfi sosai, to su ne suke yin lahad. Ban sani ba.
Ita ma sai a ce mata ya ɗin, amma kuma amma da wata siga daban ba.
A ya ɗin amma ba a tsakiya ba. Wato kaman idan an haƙa kabarin haka, to jikin katanga ɓangaren dama, jikin katangar ɓangaren dama sai a yi masa ya daga ciki.
Na'am. A tona.
Wato shi wannan ashik ɗin ana yin ya a tsakiya ne. Shi kuma allahadu an haƙa kabarin haka, ga katangar ɓangaren dama, sai a jikin gurin a rarake, a rarake Daga gefe, daga jikin katanga ɗin, kamar irin abin da ake ce masa alkuki ɗin nan, irin tagan nan da ake ta da, ita ba a buɗe ba, ta kai waje an buɗe ba, amma an rarake jikin bango, akan ɗora fitila da wasu abubuwa.
Daga gefe kenan. Na'am. Na'am.
To irin haka sai a rarake wajen, sai ya zama na an saka mamaci a jiki, wanda za ka ga cewa kai tsayen aka zo cikin kabarin sai ya ga ba mamacin ba ne, shi yana daga jikin bango, yana da jiki gefe jikin bango cikin gini.
Eh, ƙwarai kuwa, yana daga gefe ba? Na'am.
To wannan gurin da ƙasar da take da ƙarfi mustahabbi ne a yi haka.
Na'am.
Shi kuma irin wancan na wanda ake uwa a tsakiya ɗin, to shi ne wanda yake mustahabbi ga gurin da suke da ƙasa wacce take mara ƙarfi haka.
Na'am.
Don haka idan muka gani bai halatta a binne mamaci wato mutum a sa shi a akwato a ajiye ba.
To. Aha.
Ko kuma a ce a'a, an ajiye shi a saman ƙasa an yi gini a kansa.
Mm. Mm.
Da haka aka binne shi. A'a, shi haka ɗin kuma ba za a binne mutum a jikin bango ba.
Mhm. Mm.
Da muka ce bangon kabari ba muna nufin bango na katanga garu.
Eh, eh.
A'a, haƙa ramin da aka haƙa ne, da aka haƙa ramin to jikin ɓangaren dama sai a abin nan a haƙe gefen.
Cikin ramin. Mm. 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 A rarake cikin dai ƙasa ɗin. Mm.
Yawwa.
Na'am.
Da haka bai halatta a gini a binne mutum jikin gini ba.
Mhm.
A'a, ƙasa ake so a binne mutum.
Na'am. To da kyau.
A ƙasa ɗin ake son a binne mutum.
Mhm.
Wannan shine ainihin yadda ake yin kabari.
Yanda ake kabari. Mhm.
Ban sani ba a cikin tambaya akwai maganar yadda ake sa mutum ɗin kenan ba.
To shi eh but eh na tambaya ta gaba shine batun yaya za a sa mamaci shi a cikin kabari ɗin.
To shi kuma yadda ake sa mutum a cikin kabari ɗin, daga ciki za mu faɗe su tare da ainihin mustahabbat ɗin, abubuwan da ake so.
Mhm. Mm. To na'am. Mm.
Daga cikin abubuwan da ake so shine cewa mutum kada ya zamanto cewa kai tsaye kawai an zo an ɗauke shi an je an saka shi a cikin kabari.
Mm. Na'am.
Domin akwai wato ainihin kewa, akwai baƙunci na shiga kabari.
Mm. Mm. Na'am.
Allah ta'ala ya mana muwafaƙa ya samu a ceto na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa.
Lahiya. Sallallahu alaihi. Lahiya.
To ita shiga kabari ɗin, da mutum zai kalli maganar kabari ɗin nan, sai kaga kenan gaba ɗaya duniyar ma ta fita daga ran mutum gaba ɗaya.
Mm. Mm. Na'am, gaskiya ne.
Daga duk dukiyan mutum, duk matsayin mutum, duk kowaye mutum sai a je hakan bai kaga muka ce aka ce bai halatta
Mm. Mm. Na'am.
ya zamanto cewa a akwato aka sa mutum ba.
Eh.
Ko a ce yanzu tun da shi mai kuɗi ne ko mai mulki ne ko wane ne, to ya kamata a je a samu wani ƙayataccen guri a adana shi ba.
Mm. Mm.
A'a, ba haka ba.
Mm. Mm.
Ƙasan nan aka ce ita za a haƙa
Mm. A shari'ance, a musulunce.
a shari'ance, a musulunce. In kuma ba musulunci ake ba, wani abu ne daban.
Mm. Mm. Can kuma wani abun su daban.
Wani abu ne daban ba musulunci ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma musulunci menene?
Mm.
Haƙan nan za a yi a saka mutum a cikin ƙasa.
Mm. Na'am.
To shi mutum ana son ya zamanto cewa ba kai tsaye aka sa shi a cikin kabarin ba.
Mm. Mm.
In an ɗauko ita makara ɗin, ana son ya zama an ajiye kamar namiji daidai ɓangaren ƙafafuwa, ƙafa ta kabarin. Wato in muka kalli kabari ɗin ga gabas nan alƙibla, to zai zamanto cewa an sanya kan mamaci ɓangaren dama, daman misali in mutum yana tsaye.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Kamar in ana kallon gabas alƙibla zai zama kudu kenan.
Idan mutum ya kalli alƙibla, to kan mamaci yana dama, ƙafa kuma tana hagu.
Mm. Mm. Tana hagu. Mm.
Za a kwantar da shi a ɓangaren dama ɗinsa.
Mm. Dama. Mm.
Idan an kwantar da shi a ɓangaren dama, to bayan an saka shi a ciki, mun ce kafin a saka shi ya kamata kamar zira'i ɗaya sai a ɗan fara ajiye shi a nan.
Mm. Mm. Mhm.
Don wato kamar yadda aka faɗa cewa kamar yana samun, yana shirya kansa, wato yana jin cewa fa ga shi fa ya kusan shiga kabari, yana jin fa ga kabarin zai shiga.
Mm. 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 Kada a zo a saka shi kai tsaye haka nan.
Ya amma ana saka shi kai tsaye sai ya ji shi kawai a cikin kaɗaici lokaci guda, firgicin zai yawa.
Mm. Mm. Akwai firgici. Mm.
Amma aka sa a hankali aka ajiye mutum ɗan zira'i ɗaya, sai aka ɗan ƙara yo gaba da shi a hankali, sai daga baya sai a ɗauka.
Mm. Mm. Mm.
Idan namiji ne aka ce a fara saka ɓangaren kansa haka, da in an fara sa ɓangaren kansa sai kuma a ajiye shi.
Mhm. Ah. Mhm. Ah.
Abin da ake wato sai mutum ya fara shiryawa.
Mm. Ah.
Saboda wannan kaɗai yana ƙara nuna mana cewa fa dan mutum ya mutu, almautu laisa fana'an.
Mm. Mm. Mm.
Mutuwa ba ƙarewa ba ce.
Mm. Ƙarewa ba ce ba.
In mutum ya mutu shi kenan.
Mm. Mm.
Da wannan ne kullum muke ƙara jaddadawa.
Mm.
Kullum muke ƙara jaddada waɗanda suke ganin annabi gawa ne.
Mm. Allah.
Ba wai annabi sallallahu alaihi wa sallama kawai ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A'a, duk mutum ma in ya mutu ba kuma shi kenan ya ƙare ba.
Shi kenan ba.
A'a, an zari domin shi mutum da kake gani yana halittarsa murakkab ne min amrayn.
Mm. Mm. Mm.
Akwai ar-ruh, akwai kuma aljasad.
Mm. Na'am.
Akwai ruhi wanda shi ne mutum, akwai kuma jasad, jikin gangar jiki da muke gani.
Mm. Mm. Ah.
Idan wannan ruhin ya fita daga cikin gangar jiki, sai menene?
Mm.
To sai a ce mutum ya mutu.
Ya mutu.
Idan ruhin nan yana tare da gangan jiki, sai a ce mutum yana da rai.
Yana da rai, na'am.
To shi idan mutum ya mutu, kaga ruhi ya fita, gangar jikin nan ita ce tsutsa ko wani abu zai iya ci a cikin kabari.
Ya zama ƙasa da waye da sauransu.
Ya zama ƙasa da waye. Amma shi ruhinsa ya yi intiƙali daga wata rayuwa min alhayati duniya ila alhayati barzakhiyya. Ya tashi daga wannan rayuwa ta duniya zuwa rayuwa ta barzakh, ita ce rayuwa ta kabari.
Ta duniya.
To wannan rayuwa ta kabari ɗin, to za ka ga cewa mutum a ciki, ai dukkan musulmi yana daga cikin abubuwan imani cewa mutum ya yi imani akwai tambayar Munkar da Nakir. Ta an yi imani da wannan. Idan aka ce mutum da ya mutu shi kenan da shi da dutse du ɗaya ne, kaga me fa'idar wannan tambaya ta Nakir da Munkar da ake cewa ma za a yi azabar kabari, me fa'idarta?
Da aka ce za a tambaye shi, kaga.
Kaga ashe kenan wannan ya fahimci, in muka kalli tsari na hukunce-hukuncen addini, za mu ga 100% ya saba da da'awan nan da take cewa in mutum ya mutu shi kenan ba shi da wani fa'ida.
Cewa shi kenan.
Lalle ba haka ba ne.
Na'am.
Musulunci ya nuna mana cewa dan an mutu ba shi kenan kuma an ƙare ba.
Tunda an ce an nuna cewa za a yi masa tambaya, kaga kenan yana nan kenan.
Za a yi tambaya, yawwa, ka gani yana nan, kuma har ana akwai addu'o'i da yawa ana roƙon Allah ya kare daga kaza, daga ciki har daga azabar kabari.
Ruhin shi ma'ana yana nan. Kabari, na'am.
Ka gani ko? To saboda haka irin wannan idan aka sa mutum a kabari, to ba yana nuna cewa ya ƙare ba ne kwata-kwata. To wannan ruhi na mutum yana nan, kuma wannan ruhi ɗin shine haƙiƙar mutum, shine haƙiƙar mutum.
Haka ne.
To idan aka sa mutum a cikin kabari ɗin nan, sai a kwance ainihin linkafani ɗin, sai a buɗe fuskarsa, ya zama na cewa kumatunsa ya fito da fuskarsa, a buɗe kansa a taƙaice, sai a tara ƙasa, sai a yi masa matashi da ita wannan ƙasa ɗin.
Na'am. Na'am.
Kaga fuskarsa tana kallon alƙibla kenan, fuskarsa tana kallon alƙibla.
Alƙibla. Na'am.
Sannan kuma za ka ga cewa akwai talƙin, wannan ma hujja ce. Talƙin ɗin nan, akwai talƙin da muka faɗa. Idan mutum ya zo kan gargaran mutuwa, za a ce ƙul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar Rasulallah wa anna aliyan wal hasana wal Hussein ila zuwa ƙarshen masumai, cewa waɗannan auliya'ullah a immati, imamaina ne, limaman shirya ne. To in aka faɗi haka aka da wa ashhadu annal jannata haqqun wa annan nara haqqun wa anna sa'ata ati, waɗannan abubuwa ɗin da ake ta faɗowa. To idan fa mutum ya mutu ɗin ma, bayan an sa shi kabari, aka ce to mustahabbi ne makusan ɗaya daga cikin makusantansa, lokacin sa shi ɗin akwai addu'ar da yake masa, yana ƙare masa talƙini fa in ka shaida, wato yana gaya masa in fa ka shiga kabarin nan, yayin da masu tambaya suka zo maka, ka ƙara ce musu fa kai Ubangijinka Allah ne, annabinka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Da kuma karanto masa a'imma bayan an sa shi a kabari, bayan da lokacin da ake sa shi, da bayan mutane sun tafi.
Ƙwarai.
Ana son makusancinsa ya tsaya ya ƙare masa da ƙarfi, ya ce wane fulan Muhammad, ka shaida fa Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga kenan wannan abin zai amfane shi, kaga yana ji kenan. Kuma wannan suna da shi a an rawaito ruwayoyi.
Ƙwarai kuwa.
Lalle mutum dan ya mutu an sai har ta takun mutane da suke za su tafi yana ji, illa iyaka mamnu'un anil kalam, an hana magana kawai, an hana shi ya magana.
Yana ji. Na'am.
To saboda haka kusan a taƙaice waɗannan wasu 'yan abubuwa ne, abubuwan suna da yawa ƙwarai da gaske, amma za mu taƙaita da waɗannan.
To da kyau, to da kyau. To insha Allah malam, za mu ɗan je kaɗan mu huta, sai kuma mu dawo mu ci gaba. Insha Allah masu kallon mu, ku saurare mu kaɗan, za mu je mu huta kaɗan, za mu dawo insha Allah, ku kasance da mu bayan dawowa.
To a nan ne shugaba Amirul Mu'minin ya bayyana mana, yake bayyana mana a wannan ruwaya da muka karanta a zaman da ya gabata cewa
Bismillahir Rahmanir
Ke ba wannan mu'assasa insha Allah.
Fa innaha qalilun fi kathir al-ayyam allati takunu minkum mulghafala, domin
Aka samu mushabbiha, al-mushabbiha, aka samu wanda ko kuma al-mujassima.
Mutum da ishara kamar yadda muka karanta, an ce yayi ilimin nan da sunan Allah ne, ya nuna zai yi ilimin ne don alkhairi, ba don sharri ba, don yanzu yana ilimin da
Bai kusanci da ni ba da wani abu kamar abin da na faranta masa. Wato idan mutum kana aikata farallan Allah shine mafi soyuwa.
Me hukuncin mai istihada yar kaɗan? Shine idan ta zo duk sanda za ta yi sallah sai ta yi alwala, domin istihada kaɗan har
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Su hannun
Alwilaya TV.